Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, kamar yadda za ku ji cewa gwamnatin wato jihar Borno Najeriya a yanzu haka ta haramta sayar da man fetur a wato Bama. Wannan babu shakka wannan batu ya ɗauki ɗumi, wanda a yanzu haka za ku ji cewa gwamnan wato na jihar Borno Najeriya, wato Babagana Umara Zulum na wato jihar Borno, ya bayar da wato umarnin haramta wato sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama na wato jihar, ciki har da wato garin Banki. Gwamnan ya ce haramcin ya zo ne bayan wato tattaunawa da wato hukumomin tsaro a jihar. Kuma an yi hakan ne domin shawo kan wato matsalolin tsaro da ake fuskanta a wato a jihar. A gefe guda za ku ji cewa wata sanarwa ta wato mataimaki ga wato gwamnan kan harkokin wato yaɗa labarai, Dauda Iliya, ya ce wato matakin wani ɓangare ne na wato tsare-tsare da gwamnatin wato jihar ke da ke wato fito da shi domin wato daƙile ayyukan wato 'yan ta'adda da wato 'yan tada ƙayar baya a wato jihar da ake fuskantar ƙalubale akan wato tsaro. Wanda gwamnatin jihar na bayar da wato umarnin haramta wato sayar da wato man fetur a wato garuruwan Bama da wato Banki da kuma wato wasu sassa a ƙaramar hukumar wato Baman nan take, in ji wato gwamnan wato jihar wato Babagana Umara Zulum. Wanda kuma wato gwamnan ya ƙara da cewa ya yi wato gargaɗi da wato 'yan jihar gabaki ɗaya da cewa duk wanda aka samu yana wato saɓa wato umarni zai fuskanci wato hukunci mai tsauri a wato jihar ta Borno. Babu wanda wato doka za ta wato ƙyale, sannan kuma babu wato shafaffe da mai. Za mu wato hukunta kowaye idan wato muka tabbatar da wato ya aikata abin da muka hana. Wanda wato gwamnan Babagana Umara Zulum ya baiwa wato hukumomin tsaro damar kama duk wani gidan mai ko kuma wato mutum da yake wato take wannan umarni. Inda kuma ya ƙara da cewa, ko in ce inda ya ƙara wato nanata zimmar wato gwamnatinsa ke yi na dawo da wato zaman lafiya mai ɗorewa a jihar ta Borno Najeriya. Inda ya kira ga al'ummar wato jihar Borno da su bada wato haɗin kai domin yaƙi da wato 'yan tada ƙayar baya da ke ci gaba da wato ta'addanci a jihar ta Borno Najeriya. Wannan babu shakka kawo har yanzu mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan mataki da wato gwamnan jihar wato Borno ya ɗauka, wato Babagana Umara Zulum, na wato hana sai da man fetur a wasu wato jihohi wato na wato jihar, wasu ƙananan hukumomi a jihar kamar wato Bama da kuma Banki. Wanda kuma ya hakan ne ba don komai ba sai illa tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a wato jihar baki ɗaya. Wanda babu shakka kasancewa akwai jihohi da dama da a wato a ƙasar ta Najeriya ke fama da wato hare-haren 'yan ta'adda a ƙasar. Wanda kamar wato jihar Borno Najeriya da kuma wato jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Kaduna da kuma jihar Sokoto da sauran wato wasu jihohi da wato ba mu faɗo ma ba, amma waɗannan su ne wanda ta'addanci suka fi ƙamari a wato kafatanin wato ƙasar ta Najeriya a wannan lokaci.
Wanda a kodayaushe gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na shan suka ga 'yan ƙasar, musamman jihohin nan na ganin wato taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ƙara ƙamari, amma gwamnatin wato ƙasar ta kasa wato shawo kan wato wannan matsalar tsaro. Wanda babu shakka a yanzu haka abin da ke ci gaba da wato cece kuce a ƙasar ta Najeriya, musamman akan batun wato tsaron, wanda wato suna ganin cewa gwamnati bata damu da wato tsayawa wato tabbatar da an samu wato kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Najeriya ba, musamman jam'iyyun adawa da kuma wato 'yan siyasa wanda ba sa wato cikin wannan jam'iyya mai mulki. To ma sauraro, me za ka ce game da wannan mataki da wato gwamnatin jihar Borno ta ɗauka? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi a cikin labaran namu na rana. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.